Ruhin Muhammadu. Komai zanyo da fari sai na sa Ubangiji wanda ya yo ni ɗalibi na koyo cikin aji. Mai hikima ya gaba ni makar da na gaji ba na mun faɗi na waƙe ruhin Muhammadu. Ya ruhin Muhammadu, salamu alaiki Fatima, ya ruhin Muhammadu, salamu alaiki Fatima, ya tsokar Muhammadu, salamu alaiki jassadi na Annabi Muhammadu. Fatima kin ɗauke komai na Annabi Muhammadu. Eh, na Annabi Muhammadu. Abuwan ta na farawa da samun cikin ta ne, ya aiko Jibrilu abun mahaifinta ne. Jibrilu ya zo wurin Rasulallahi a bayyane, ce masa Allah ne ya turo ni zama bushara ne. Eh, zama bushara ne. A lokacin aljanna an can za mata fenti, an buɗe ƙofofin aljanna dukkanin su balati. Mala'iku sun cika sama duka domin Fati, aka ce ma rana ta sassauta haskenta don Fatiya. Duka domin isar Fati. Aka ce ganyayyaki su buɗe sanyi kaɗan na ne za ya shigo a yau ne za a samu cikin faɗin sai Annabi ya ce masa wa ina za a samu yar nan ne? Sai Jibril ya ce masa ai diyar ka ce gane. Salamu alaiki Fatima, ya ruhin Muhammadu. A take wurin Rasuli ya ji daɗi, ya yi sujada godiya ga Rabbi sarki. Daga nan ya yi ya gaya maka Khadija duka abin da aka yi, babu gargada. Ya yi farin ciki nishaɗi da jin samun ya guda. Fadimatu Abida. Bayan an yi haka to Khadija tana zaune a ɗaki, Jibril sai ya taho ya feshe ɗakin da almus. Da shigowar Rasuli sai ya ji kamshi ya cike ɗaki, ce maka Khadija kamshi na ji mai daɗi cikin ɗaki. Cikin ɗaki ka ce masana a za kamshin ka ne shugaban kamshi, ya ce mata ya magane wanda ya fesa shi. Aikin Jibrili ne almiskin nan shi ya fesa shi. A nan gurin na Jibrilu ya bayyanar da siffar shi. Ana cikin haka Jibrilu sai kawai ya bayyana, zo da wani abu da ruwa a cikin shi dangina. Ya ce Allahu ne ya ce ka sha ba ka dan ƙauna, kurba sai ka ba Khadija ta kurba abin sona. Annabi abin sona. Daga shan wannan ruwan atake barci ya ɗauke su, mutanen Makka duk gaba ɗaya barci ya kwashe su. A cikin wannan daren aka samu ciki na mammasu da Husaini tsoka ta jiki Nabi Muhammad. Salamu alaiki Fatima, ya ruhin Muhammadu. Samu na cikin ta Fatima an gaba da yawa, dakanta na koma wancan ɓangaren na yiwuwa. A nan zan ɗauki wasu abu in kawo babu yawa, abinda na sani ɗan kaɗan ne shi za na kawowa. Eh, shi za na kawo. Ka zo wankan ka Fatima Madauɗa ‘yar Annabi, 20 ga watan Jumada Sani ni ita ce na ta zo da sigi da Fatima mai yaya kurabi. A take nan babanta ya yi mata magana da ladabi. Cikin siffar ladabi sai ya kira ta Fatima, ta kyanan sai ta miƙe, sai ya ce ta yi tsaye, ta yi tsaye.
Sai ya ce taho iyata, ta taho a sauƙaƙe, mamaki ya lulluɓe na Khadija nan take. Eh, mamaki na gaske, na Khadija ta daɗe, mamaki take ta yi, sai ya ce da ita ta bar mamaki, koyi ta yi. Da abin da ta yi koyi, da ni kawai ta yi, to tsaya ma na ƙara saki cikin wani yanayi. Sai aka sa ta yanayi, sai ya ɗauki ruwa ya bata, take sai ta sha, ya ƙara miƙa mata, Fadima sai ta ƙara sha. Na ukun da ya bata, Fadima sai ta murmusha, ta yi dariya a koranta jere ‘yar Aisha. Salamu alaiki Fatima, ya ruhin Muhammadu. An yi shagali bakwai ga haihuwar na Fadima, mutanen Makka sun kawo akuyoyi da raƙuma. Kowa so yake na shi a yanka masayi da Fadima, jima annabi da na shiga Jibrili ya zo kuma. Jibrili ya zo, Jibrili sako ne ya kawo daga Allahu mai sama. Lahu ya ce kowa ya bar nashi, shi zai ma Fatima. Ya bayan gida akwai sako nan an kawo ma. Abin yanka ne aka kawo a yi ma Fatima. E Zara Fatima. Sai annabi ya ce to kowa ya bar nashi mai sama, ya ce shi ne zai yi ma Fatima duka yankan ma. Annabi sai ya kewaya ɗaukar saƙon Fatima, sai ya iske wata jika da dinari kuma. Da dinari al'umma, dinarin da aka kawo kimanin bisa biyar, duka guda biyar kin kawo aka bi su tinyar tinyar. Kun ga ɗa guda ake yankawa, ita biyar aka yanka ma batula jasadin Muhammadu. Ruhin Muhammadu shi ma annabi ya bada nasa Mamudu Mujtaba. Mutane na Makka suka ce ba za a bar mu ba, su ma suka bada nasa yanka ba fargaba. Aka yi ta yanke yanke ban san iyakar shi ba. A bikin babbar mace an yi abubuwa da dama, da dai ba lokaci da zana kawo shi yan uwa, kar ku yi tsokaci. Amma tafiyin ta zanyo kujera yi lokaci, ɗabi'unta ta sawarta har ma da azanci. Salamu alaiki Fatima, ya ruhin Muhammadu.
Bisalam, shukran bi ni'matillahi wala fakhra. Daga naku Awal bin Mabruk Bawan Fati.